Rabin dukiya. Sai ya tana cin rabin dukiya idan babanta ya rasu, tana cin rabin dukiya. Sai ‘yar ɗa, idan uba ya rasu, misali ina da ɗa, sai ya haihu, da ya haihu sai ya mutu kafin ‘yar da na zo na mutu, to wannan ‘yar za ta ci abin da zai ci shi ɗan nawa, wannan ‘yar za ta tsaya matsayin ɗan, ita za ta ci wannan dukiyan. Shine ‘yar ɗa, ita ma tana cin rabin dukiya matsayin babanta kenan. Kun gane yadda ɗa yake cin rabin dukiya, to ita ma ‘yar ɗa tana cikin masu cin wannan nisfi ɗin. Sai ‘yar uwa shaƙiƙiya, kana da ‘yar uwa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka mutu, to kuma ba ka da ɗa ba ka da ‘ya, to za a raba dukiyar nan taka biyu, za ta ci ɗaya daga ciki, ‘yar uwa shaƙiƙiya kenan. Sai kuma ‘yar uwa ta uba, wadda kuna ‘yar uwa ce ta uba, ‘yar uwarka ce amma uba ɗaya kuka haɗa. Domin idan aka ce kana da ‘yan uwa mata guda biyu, wannan ‘yar uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ko kuma wannan kuna uwa ɗaya, wannan kuma kuna uba ɗaya da ita, to wadda kuke uba ɗaya ta fi ƙarfi a wajen gado akan wadda kuke uwa ɗaya. Kaga mutum zai ce ai wannan uwan mu ɗaya mun fi kusanci, amma waccan da kuke uba ɗaya ai shine kuka fito daga tsatso ɗaya, waccan da kuke uwa ɗaya ta koma can gidan ubanta ta je ta ci gado, nan ba ta da gado a wannan gidan. Don haka ‘yar uwa wadda kuke uwa ɗaya ta wadda kuke uba ɗaya ta fi ‘yar uwa da kuke uwa ɗaya da ita ƙarfi wajen cin kuɗin gado. To wannan shine nusufi. Yanzu za mu fara ba da matsala, sai mu fara warware shi kuma. Malam Ibrahim, bismillah.
Alhamdulillah, malam ya mana bayanin masu cin nisifi. Miji yana cin nisifi in bai da 'ya'ya, 'ya tana cin nisifi idan ita kaɗai ce, 'yar ɗa tana cin nisifi in babu wanda zai musharaka da ita, ma'ana ɗan ɗa, kuma in ba 'ya'ya tana cin nisifi. Sannan 'yar uwa shakikiya ita ma tana cin nisifi in ba wanda zai musharaka da ita, in ba 'ya'ya kuma. Haka 'yar uwa ta uba ita ma tana cin nisifi in babu 'ya'ya. Yanzu za mu kawo misalai a gaba da wannan nisifi ɗin.
Misali da farko.
Na'am.
Miji idan matarsa ba ta da 'ya'ya ana ba shi nisifi.
Na'am.
To ga misali, mata ta mutu ta bar miji, ta bar uwa, ta bar ammi.
Ta mutu.
Ta mutu.
Ta bar.
Mata ta mutu ta bar mijinta.
Ta bar
miji da uwa.
Ta bar uwa.
Ta bar ammi.
Ta bar ammi.
Uwan babanta ko ƙanin babanta.
Wanda ammi shakiki kenan.
Eh, ammi shakiki.
To mata ta mutu ta bar miji, ta bar mahaifiyarta, ta bar ammi. Sai mu ɗauko miji.
Yauwa, kafin nan abin da za mu fara dubawa shine ta bar miji, ta bar uwa, ta bar ammi. Kaga a ciki ba a kawo cewa tana da ɗa ba ko ƴa. Abin da za ka fara bin lura da shi shine a abin da aka baka matsalar, wannan matar akwai miji, ta bar miji, ta bar uwa, ta bar ammi. To kaga babu ɗa. To don haka yanzu miji zai ci nisfi. Duk da daman idan mace ta mutu ba ɗa ba ɗa ba ƴa, to miji yana da ƙarfin da zai ci rabin dukiya.
Na'am.
Miji Malam Ibrahim.
Tunda babu 'ya'ya, shi miji yana da nisifi.
Na'am, miji yana.
A nan kuma uwa ba mu zo kan sulusi ba, amma za mu ba ta sulusi saboda ita uwa tana karɓar sulusi in ba 'ya'ya. Inda 'ya'ya kuma tana karɓar sudusi, 1 over 6 kenan. To nan babu 'ya'ya.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka. Sai Allah ya kawo sharadi, in din shar'iyya ce, in kana lahu walad.
Na'am, in akwai 'ya'ya za a ba ta 1 over 6.
Yanzu uwa 1 over 6 za ta ci.
1 over
Kaga miji zai ci dukiyar da uwa ba za ta ci ba.
Uwa tana da sulusi, ma'ana 1 over 3.
1 over 6.
1 over 3.
1 over 3.
Ba ya'ya.
Eh.
1 over 3.
Eh, 1 over 3 ba.
Na'am, sulusi kenan. Shi kuma ammi. Shi kuma ammi shi bai da kaso. Ɗa, ammi, ɗan uwa shakiki, ɗan uwa na uba, ammi na uba, ammi shakiki, duk ba su da kaso. Su suna jiran a raba gado, kuɗin da ya rage a basu. Abin da suke jira kenan. In kuma kuɗi bai rage ba, sai a basu haƙuri, shi kenan, sai a sallame su. Amma nan sai mu sa mai sauran kuɗin da zai rage saura.
Don haka ammi zai ci sauran kuɗi, miji ya ci.
Nan miji sulisi.
Uwa ta ci sulusi.
Ana Miji nisifi, uwa sulisi, ammi kuma zai kwashe sauran kuɗin da ya rage. To anan sai mu nemo wani abu da ake cewa aslul mas'alati.
Da turanci.
Aslul LCM kenan da turanci.
Na.
Aslul mas'alati tsakanin 2 da 3 shine 6. 6 divided by 2.
Ina zuwa, Malam Ibrahim.
To.
Shi wannan asalin mas'ala zaka duba ɗan matsa, wace namba ce wadda biyu za ta shiga cikin shi ba tare da ya ragowa ba? Da kanka da kwakwalwarka za ka yi tunanin wannan nambar. In baka samo ba, kuɗin ba zai taɓa rabuwa ba. Wace namba ce in ka samo ta kasa biyu za ta shiga ba remainder, uku za ta shiga ba remainder? Kaga uku, shida za ta shiga cikin biyu so nawa? So nawa? Biyu za ta shiga cikin shida so nawa? So uku ko? To rubuta mana uku. Malaman nan sun gane. Biyu, biyu, an samu biyu a cikin shida so uku. An fahimta? In baka fito da wannan ba, kuɗin ba zai taɓa rabuwa ba na gado. Sai ka ce to 3 ɗin nan times 1 nawa? Uku ko? Still uku na ko? To ga uku. To sai nan kuma so nawa uku ta shiga cikin shida? So biyu ko? So nawa? To sa mana biyu. So 2 times 1 fa? 2 ɗin da ko? To shikenan. Sai ammi da za a bashi saura. Nan kuɗin uwa ne, nan kuɗin miji ne, nan na uwa ne. Sai ammi da zai ɗau saura. Sa saura plus saura. Yauwa. To yanzu uku a tara da biyu nawa? Nawa? Biyar ko? Sa mana biyar over 6. To yanzu sai a yi a cikin kuɗin, sai a yi 6 minus 5, saura ɗaya ko? To wannan ɗayan da ya rage shine ammi zai ci. Uwa a cikin dukiyar da aka bari, uwa, miji ya ɗauki kashi uku, uwa ta ɗauki kashi biyu, ammi wan ɗa, wan mahaifi ko ƙanin mahaifi, shi kuma ya samu saura guda ɗaya. To kuɗin dukiya ya rabu. To in misali aka ce mutum 100,000 ya mutu ya bari, to za a raba shi haka. Za a raba kuɗin gida shida. In aka raba kuɗin gida shida, kashi uku a cikin kuɗin sai a bawa miji, kashi biyu a cikin kuɗin sai a bawa uwa, kashi ɗaya da ya rage shine za a bawa ammi, wan uba ko ƙanin uba. Wannan kuɗin dukiya ya ƙare kenan. Yanzu saura matsala ta biyu za mu shiga.
Kuma koda sun kai su 100 da akan wannan za su taru.
Eh, kun ji malai ƙarin bayani ce ko da sun kai su 100 akan wannan za su taru. Allah ya saka da alkhairi. To bismillah.
To alhamdulillah, yanzu za mu je misali na biyu. Nan an raba mana gado. Za a raba kuɗin gida shida ne. Shi miji kaso uku, uwa kaso biyu, ami kuma kuɗin da ya rage. In kuɗi kuma bai rage ba, ami zai yi haƙuri. Yanzu za mu je matsala na biyu.
Matsala ta biyu, ya idan ita kaɗai ce tana cin nisfi, idan ita kaɗai ce.
Misalin za
Eh, misali shi ne ya mutu ya bar ya. Na mata ta mutu.
Ta mutu.
Ta bar miji.
Ta bar miji.
Uba, ta bar uba.
Ka bar.